Nasara da ita. Amma matsalar da aka samu shine ina irin mazajen da shi ya sana'anta su aka isar da saƙon. To zaka tadda Allah subhanahu wataala da ya tashi sama masa waɗanda zai rayu da su ta fuskan aure, ta fuskan jihadi, ta fuskan sallah, ta fuskan zakka, ta fuskan komai, tsunto su yayi gwargwadon irin tarbiyyansu da amanansu da gaskiyarsu na imani da mu'amala. Shi yasa ka kalli sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ji an ce wannan Salman al-Farisi ne, wani ce Bilal ne, wani ce Huzaifa ne daga Yaman. To waɗannan tarbiyyan su ne abin da Allah subhanahu ta'ala ya kalla, tunda dama ita ce abu na farko da ya fara yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙaramin yaro. Mun san hadisin ingantacce da aka tsaga kirjinsa aka gyatta zuciyarsa, tunda iyayensa sun rasu sai Allah ya ɗauki gabarin yi masa tarbiyyar shi da kansa.
Amana wajen
To wannan yana nuna cewa al'umma ba za ta samu al'umma ta gari ba, tabbas sai an sama wannan tarbiyyar tsayayya a cikin al'umma.
zan jefa tambaya.
Idan ka matso baya kaɗan ka zo kan sahabbai su kansu, za ka ga cewa waɗanda suka himmatu wurin tarbiyyar 'ya'yansu tun a farkon lokaci daga cikin sahabbai sun fi kowa moriyan wannan tarbiyyar a cikin sauran sahabbai.
Na fahimci awa ɗaya za ta mu ba.
Ka ɗauki sabon da suka fi yawan hadisi, za ka ga masu ƙananan shekaru suka fi yawa, irin su Mu'adh bin Jabal, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, irin su Anas bin Malik.
Awa ɗaya mu yanke mu ɗora 30 minutes ko kuma kana ga mu ta yi gida.
Za ka tadda tarbiyyar da aka samu tun a farkon lokaci sai ta bar musu ambato nagari har bayan rayuwarsu. Mu ɗauki guda ɗaya a ciki a taƙaice, shine tunda malami mana kwatance da sahabbai kuma dama su ne abin kwatancen mu. Ka ɗauki Anas bin Malik ka ga yadda mahaifiyarsa ta kimtsa tun a farkon lokaci ba ta jinkiri ba wurin tarbiyyarsa.
Jazakallahu khair.
Ta ɗauke shi ta kai shi tushen magani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta sa ya rinka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, wanda mu a yanzu da yawan mu ma kyamatan ɗansa ya taso a layin addini suke.
Ko a gidan
In ban da yanzu da aka ga uwar bari aka gane masu addinin su ne a sama, ta sa da yawa yanzu dai duk an yi la'asar, saura isha'i insha Allah. To saboda haka wannan kai shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta yi, wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa harshen sa ma yantiqu anil hawa, harshe mai tsarki, yayi ma Anas bin Malik an kunya shi da kansa da suna Abi Hamzata, wanda wannan matsayi ne babba wanda har sai da ta kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi masa addu'a na cewa Allah madaukakin sarki ya tsawaita rayuwarsa, ya yalwata dukiyansa, a ranar alkiyama kuma ya shigar da shi aljanna.
Malam, kawo ta nan. Malam ya wannan da. Ai malam da Tafadhali. Eh, ai shi.
Kaga wannan shine fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. To da haka ta wannan babi ina ganin ya fito fili musamman bayanin samar da nagartaccen al'umma mai tarbiyya.
Na'am.
Baka da madubin kallo in ka wuce annabawan da sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya rinka tsunto su daga wurare daban-daban gwargwadon irin tarbiyyar da suke da shi za su baiwa al'umma gudunmuwa, sai Allah ya zaɓe su yi amfani da su. To ashe duk wanda ke so ya zamto ya mutu bai mutu ba, ko kuwa dole ne himmatu wurin tarbiyya, dole ne himmatu wurin ganin yayi abin da ya kamata tun kafin lokaci ya ƙure masa.
Ke ƙwarai kuwa. Gaskiya.
Na biyu, mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa abu ne sananne a gare mu, kuma Allah subhanahu wataala ya umurce mu da mu koyi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai da damuwar iyalansa damuwarsa ne, ta yanda yakan ja su a jika ya faranta musu rai har ya sauya sunayensu zuwa ga wani irin sauyi wanda zai farauto hankalinsu su zo zuwa gare shi. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan farko kafin ma mu je ga bayani? Abu na farko shine duk mutumin da baka mallaki zuciyarsa ba to kana da sauran aiki ne kana so kai amfani da shi a gaba. In kana so mutum ya amshi abin da zaka zo masa da shi, to mataki na farko shine ka ribaci zuciyarsa ta yanda ba zai iya nesa da kai ba. Domin duk wanda ya rufe maka zuciyarsa to ya rufe maka duk kusan wata ƙofa da zaka iya sauya shi zuwa ga manufarka. Sai dai la'alla ya bi ka dan yana kwaɗayin wani abu ko yana tsoron wani abu a tare da kai, amma daga ran da ya samu dama bari zai yi. Wannan yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su canza ba gaba ɗayan su har Allah shi dai sai ce ma baddalu tabdila. Wannan sauyin ta tarbiyya ita ce ta haifar da wannan.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta a cikin gidansa yayi irin wannan. Nana Aisha radiyallahu anha, ciwon kan da takan yi yakan mai da ciwon ta ciwon sa ne, ya nuna damuwar shi damuwarsa ne. Kuma ya fi sauƙin ɗan adam ya maka uzuri a lokacin da ya san kana damuwa da damuwarsa. Wani lokaci ka ce babu dama, zai fahimce ka. Amma lokacin da kake zama a gida kawai mata na ganin kansu kamar wani abu ne kawai, sai buƙata ya taso a tursasa su su yi wani abin da gashi ga kamansa, wannan matsala ce ta fannin mu maza kenan, duk da su ma suna da irin nasu matsalolin. Amma tun da magana na maza ake yi, to ina ga la'alla wannan yana cikin abin da zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sannan na okay, a to na bar ma ɗayan ga babban jirgi. Idan ana babbakan giwa ba a jin warin bera. Ai na kai ƙarshen point ɗin, ba matsala tunda akwai time insha Allah. Assalamu alaikum Sheikh, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sayyidina Umaru ya ɗauke mu ya kai mu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi da barbaru dukkan abin da ya faru aka tattauna a nan ɗin nan. Ya ba da wani sako mai shiga jiki wanda za a fahimci saƙon da wuri, a yi relating ɗinsa to the subject matter, kamar yadda su Dr. Umar suke faɗa. Shine me? Shine duk wani abu da aka faɗa kada da yana koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun ka tuna min wani abu, algatu malam. Wani babban bawan Allah ya riƙe manya-manyan ofis a ƙasa. Lokacin da ya zo handing over, da musulmai da kiristoci duk suna zaune, sai ce musu, duk abin da kuka sani na yi na mutunci mai kyau, to ku sani karantarwan addini na ne. Duk abin da kuka yi na rashin mutunci, in dai sunansa ba shi da kyau, son zuciya ta ce, amma addini ya barranta da abin da aka yi. Wannan magana ce mai kyau, saboda addinin mu addini ne mai tsafta. Wannan tattaunawa da muke, abu guda biyu. Na ɗaya, manufa ta aure babba a haifar da nagartattun 'ya'ya a irin halin da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa, an ba da misalai da yawa. To ina so mu tafi gaba ta biyu, wanda zan koma wajen Dr. Aminu Sagagi, shine amana a zaman aure na ma'aurata kenan, da kuma rashin bin shari'a, gudun wanda yake ba wajen rugurgujewan aure. Muna cikin tattaunawa sai muka samu babban shehin malami, malaminmu Sheikh Abubakar Muktar Yola. Allah Ubangiji ya ƙara masa daraja. Da ya tafi ta can, nace ai yanzu nan Dr. Aminu Sagagi zai minti 5 sai mu miƙo ka fara ɗauraya a kai, kuma automatically mun yi adding 30 minute akan ƙarin abin da za a yi insha Allah. Allah ya mana jagoranci. So Dr. bismillah, tambayin da aka yi, bismillah.
To shi kenan shi. Zancen amana.
Zamantakewa na ma'aurata, rashin bin shari'a a cikin gidajen aure, yadda yake ba da gudunmawa wajen wargajewan gida. Na.
To, bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya kamata mu san, ɗazu na yi maganar cewa ta hanyar sirriya da aure ta nan ake sa ran cewa irin waɗanda aka ba da misalai za su fito. To za mu iya tunawa cewa kuma hikima ta shari'ar musulunci ita ce ta jawo cewa aka rufe kowace ƙofa ta zuwan ɗan adam duniya sai ta hanyar aure.
A maimaita tambayan nan, a maimaita ta.
Na'am, cewa kafin zuwan musulunci a lokacin jahiliya ai akwai hanyoyi barkatai na zuwan ɗan adam duniya, amma musulunci da zo ga baki ɗaya sai ya rufe kowace ƙofar da ɗan adam zai zo duniya sai ta hanyar aure ko kuma aw ma malakat aymanukum. Har ma daga baya ce wa manifta gawara a zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya nemi wata hanya da zai biya bukatarsa ta sha'awa ba ta hanyar aure ba ko kuma mulkul yamini ba, to wannan su ne wanda suka tsallake iyaka, suka ba hanyar da ba ita ce Allah ya ce abu ba. To saboda babu wanda zai bai da hankali akan muhimmancin tarbiyyar ɗan adam kamar wanda ta hanyar aure da uwa da uba suka taru suka haifa ɗa. Idan aka bi wata hanya ba ta aure ba ɗa ya zo duniya, to dama wanda ya bi wannan hanyar shi bukatarsa kawai ya biya bukatarsa, daga ran da aka ce mata tana da ciki ma ba ruwansa da ita. To saboda haka Aure kuma Allah maɗaukakin sarki da ya ce sai ta hanyarsa za a yi, sai ya faɗi wato ni'ima da baiwar da ya saka a ciki, wadda ita ce nake kanta ɗazu muka tsaya, cewa Allah maɗaukakin sarki yawa ɗan adam wato ya karrama ɗan adam, ya sa shi shi kaɗai ne a cikin halittu masu haihuwa wanda yake samun rayuwa irin wadda mai aure yake samu. Ɗan adam a sauran masu haihuwa na sauran halittu ba wanda yake samun rayuwa ta aure kamar ɗan adam. Amma don zuwa duniya akwai hanyoyi dubu, akwai wanda ma ta hanyar ƙaruwar sai ma wanda zai ƙarin ya mutu tukuna, mutuwarsa ce za ta sa ya riɓe. Sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa yadda ya kamata a zaɓi ma'aurata. Na farko sai i zaɓa wa namiji idan zai yi aure, sai i zaɓa masa mace mai addini. Abinda kuma ake nufi da mace mai addini, mace wadda take da tarbiyya da ɗabi'u da halaye na gari. Sannan sai kuma i zaɓa wa mace miji mai addini. Kuma abin da ake nufi da miji mai addini shine namiji mai tarbiyya da ɗabi'u da halaye na gari. A nan sai ya ce wajen ɓangaren namiji wanda zai zaɓi macen da zai aure, sai ce fa'alaika bi zati dini, ka aure mai addini. Wajen kuma mace sai yi magana da waliyanta wanda suke aurar da ita, ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya aure ya da addininsa da tarbiyyarsa da halayensa, to ku aura masa. To kullum nakan yi wani ɗan barkwanci da abokan karatuna, nakan ce, nakan musu mai kama da lissafi, nace idan ka samu namiji mai addini, in aka tara kamar da ake a lissafi, ɗaya a tara da ɗaya zai baka biyu. To miji mai addini a tara da mace mai addini sai su samar da ɗaya mafi addini.
Allah.
Saboda me? Saboda na farko tukuna a matakin farko ana sa rai a ɗabi'ance zai gado wasu ɗabi'u da halaye irin na iyayen, na uwar da uban. Sannan abu na biyu, ana sa rai ɗabi'arsu da tarbiyyar tasin da suke yi a junansu na zaman lafiya da girmama juna zai ganta a aikace, shi ma ta zama rayuwarsa. Duk ɗan da ita shi ya ga mahaifinsa yana girmama mahaifiyarsa, mahaifiyarsa tana girmama mahaifinsa, kwanciyar hankalinsa ba za ta yi daidai da wanda ya tashi ya ga uban yana marin uwar, uwar tana shaƙe mijin uwan, tana shaƙe wuyan uban. Kwanciyar hankalinsu ko a aji ma ba zai zo ɗaya ba. Ko a aji nutsuwa da irin ɗaukan abu za su taɓa zuwa daidai wa daidai ba. To kaga ana sa rai nan ya gado a cikin ɗabi'a, rabi kuma ya gado a abin da ya gani a gare su. Na uku kuma za su ƙara masa ƙarfi ta hanyar tarbiyya. Tarbiyya shine a aikace za su gaya masa ga yadda ake yi, ga yadda ba a yi, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da bai kamata a yi ba. To wannan shine zai taimaka ɗin a samu a gidajen da ba za su ruguje ba, balantana kuma a samu 'ya'yan da za su ruguza al'umma. Allah ya mana sutura.
Malam amsansa sai ko ba kan aya da Dr. Abdul Muttalib ya kawo wajen samun nagartattu, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Kun san masu hikima, ya ba mu wani formulansa, ɗaya a tara da ɗaya nawa ne? Ni kuma amsa da a yadda ya approach din na canja amsa. Mai kyau guda ɗaya in an tara shi da guda ɗaya is equal to better than two. More than two din sai ya samu abin da ya fi guda biyu, better than two. To kar ku manta fa, idan ɗan banza ya auri ‘yar banza za a samu ɗan iska shege. Allah shi sa ‘ya'yan banza in suka yi aure, ɗan da suke haifan in ya shigo kalare a gari sai ya fi uwar da, sai ya yi abin da uwar da uban suka yi ninka sau 10. Musu very careful. Wani analysis da wani ya yi kan faɗin Allah madaukin sarki game da ƙudan zuma, aka ce me yasa ba wani abu ita ƙudan zuma Allah ya bata falala da girma, cikin falalanta da girmanta ma sai ya zamana kashinta ma abinci ne. Walaqad karramna bani adama, dan adam an girmama shi ko, amma ba ce a ci kashinsa ba. Sai cikin nemo hikinkimun da yasa ta samu wannan daraja, Sai ce ku duba ayan da aka yi magana kan kudan zuma din mana, summa kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zula. Duk wata 'ya'yan itace sai ta ci, ta har hada, ta har hada, ta har hada, sai zama abin ta ma magani ne. Abin da nake so ne relating a nan gurin, wannan dan ya ɗiba alherin babansa, ya ɗebi na uwar, sai ya fi iyayen nagarta. Saboda akala min kulli thamarat ne, min thamaratain. Balle ka hada masa societal influences idan mai kyau ce, ka hada masa makaranta, influences na makaranta da ka zaba wa dan makaranta mai kyau, ga influences na uwa, ga na uba, ga na makaranta, ga na society, wataƙil ga na familin iyaye, matar daga family mai kyau ta fito, dan uban daga family mai kyau ya fito. Ka gaya min nagartan da za a samu a wannan yaran. Malamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Sheikh Abubakar Muktar, zan dawo da kai kan ayan Malam Umar, Sayyidina Umaru, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. In akwai abin da za a ƙara akan wannan abin da aka ji, a ƙara kuma mawadda da rahman nan ya ake ne kan za a ganta a cikin gida, ya za mu ganta a fili, ya za a nemo ta, wanda babu shi yana da matsala, ya za a ce ya koyi haka din, a ce in ya dawo gida farin ciki za a yi ba bacin rai ba, a ce in ya tafi yana ta tunanin matarsa ya dawo. Na'am Sheikh, muna maraba da zuwa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين،
صلى الله عليه وسلم،
نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, Malam Umar ya ritsa da ni. Ni dai na zo in saurari karatu ne. Ɗazu na je na yi sallah a masallacin Taqwa, aka sanar akwai karatu. Yanzu kuma daga masauki na sai nake jin sautin karatu. Na ce to bari zan kawo, na san wanda suke karatu yan uwa ne wanda muke zumunci da su, akwai buƙatar in zo wannan wajen mu gaisa da su. Guda uku abokanina ne, ɗayan kuma malamina ne, amma shi kansa bai san malamina ba ne, ya manta. Malam Umar Dokaji, Dr. Umar Dokaji, Dr. Abdul Muttalib, Malam Umar Shehu Zaria, wayannan abokanina ne. Amma shi Sheikh Dr. Aminu Sagagi shi kuma malamina ne, amma bai iya tunawa ba. Ni kuwa ina ganin sa sai na tina. Tun muna yara muna zuwa Abu Talib Foundation, Aliyu bin Abi Talib yana koya mana larabci.
yawwa
Wanda kalle shi sai na ga bai tsufa ba, kila ba na fi shi tsufa ba mamaki. Muna zuwa a sati sau ɗaya muke zuwa ko sau biyu na manta. Yana koya mana larabci, kuma duk abin da ya kakare mana ko a labarai muka ji na tashoshi na larabawa na TV, to za mu zo mu tambaye shi me suke nufi da wannan kuma ya fassara. Amma tun daga lokacin fa ina ji ba mu haɗu da shi ba sai yau. In ma mun haɗu dai na manta ina ne muka haɗu da shi. Allah ya saka da kai wannan. Ga ɗalibinka a gabanka. Abin da aka ce ne magana a kansa shine ƙarin bayani akan soyayya da ƙauna da tausayawa da ke tsakanin ma'aurata, wanda da sababinsa ne aka shar'anta aure domin a samu zamantakewa mai kyau kuma a samu nutsuwa a cikinsa, wanda shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyinsa waɗanda suke nuna ƙuduransa da hikimansa da kaɗaitakansa da girmansa, ya halitta wa maza mata don su aura, kuma domin a samu nutsuwa a auratayyan, a samu soyayya, kuma a samu tausayawa. Wannan abubuwa guda uku ginshiki ne a aure kuma ginshiki ne a rayuwa. Babu abin da kake nema sama da nutsuwa. Duk abin da kake tsoro A nan duniyan saboda zai hana ka nitsuwa ne, shi yasa kake tsoronsa. Kana tsoron rashin lafiya saboda babu nitsuwa, in baka da lafiya ba za ka ji daɗin rayuwar ba. Kana tsoron tashin hankali na rikici ko yaƙi ko ta'addanci saboda ba kwanciyar hankali, ba nitsuwa, rayuwa ba za ta taɓa yin daɗi ba. Bal ma sun ce innal amna ahna'ul aish, wato zaman lafiya shine yafi komi daɗi a rayuwa. Kana tsoron talauci saboda in an ce ka kawo na cefene ko shinkafanka ta ƙare baka da shi ga iyali, zaka shiga tashin hankali, ko yunwan cikin ka ma za ta ɗaga maka hankali, ibada ma ba za ka samu dama ka yadda ya kamata. Sai aka ce ka aure a wajenta ba, to da sauransa a jin daɗin rayuwar duniya. Sai ce mata ta gari da sun ake cewa a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniya akwai jin daɗi a ciki, mafi alkhairin jin daɗin shine ka samu mace ta gari wanda za ka samu nitsuwa a wurinta. Sun ce fama za ka ɗamul aishi, fama za ka ɗamal aishi man lam yakul lahu habibun ilaihi yatma'innu wa yaskunu. Malamin larabci na yana kusa da yi, sai na dai kuskure a dawo. Yace duk wanda bayi da masoyiya wanda yake nitsuwa zuwa gare ta, to bai ɗanɗani daɗin rayuwa ba. Saboda haka aure shine nitsuwa. In ka rasa nitsuwa a aurenka, to akwai abin da ka bari. Ko dai tun lokacin da zaka zaɓi matan baka zaɓi wanda zaka nitsu da ita ba, ko kuma a zamantakewan auren ka wargaza shi ko kun wargaza shi inda babu wato daɗi a cikinta da zaka samu nitsuwa. Abu na biyu shine soyayya, wanda kuma shine ma tushen auren. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa. Soyayya ne zai sa kai aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce masa zai auri wata mata ba ansariya, ko zai auri wata mata, ya ce masa ka kalle ta ne? Ya ce a ban kalle ta ba. Ya ce unzur ilaiha fa innahu ahra an yu'dima bainakuma. Je ka kalle ta, kallon zai sa a samu ƙarin soyayya a tsakaninku, soyayya wanda take madawwamiya. Wannan shine hikiman da ta sa aka ce ka kalli matan da zaka aura. In ba haka ba kallon mace haramun ne wanda ba matarka ba, amma an halatta maka kafin ka aure ta din, ya halatta ka kalli fiskanta da tafin hannunta, ya halatta ka yi magana da ita. Saboda me? Domin a samu soyayya. Ku so juna kafin ku yi aure. To wannan soyayyan idan ta ɗore a zamantakewan aure, to nan ne auren yake daɗi kuma ake samun kwanciyar hankali, kuma ya zama babu rikici a cikinsa. Saboda so yana hana ganin laifi. In kana son mutum, ɗan ƙaramin abu da zai ma na laifi ba za ka gani ba, saboda ka gamsu da shi. Sun ce wa ainu riba an kulle aibin kalilatun kama anna aina suqi tubdil masawiya. In ka gamsu da mutum, to ba za ka ga laifinsa ba. In kuma kana fushi da shi, ɗan kaɗan in yayi za ka kururuta shi ka ce laifi ne. To a zamantakewa na mata da miji, idan akwai soyayya, to abubuwa da yawa za ka ga matsala ne, amma su wasu ɗauke shi matsala ba, suna ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. To haka nan tausayawa, duk wanda baka tausaya masa ba, to ba za ka ji daɗin mu'amala da shi ba, domin yana ɗaukan ka azzalumi ne. Kuma shi tausayi siffa ce ta Ubangiji subhanahu wataala, shine ar-Rahman. Shi yasa zuwa hadisi takhallaqu bi akhlaqir Rahman, ku yi ɗabi'a irin na mai rahama, wato ku zama masu tausayi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya na ƙasa, na sama ya ji tausayin ku. Inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ar-ruhama. Allah yana tausayin masu tausayi ne. Laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Wanda baya tausaya na ƙasa da shi, baya girmama na sama da shi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce baya tare da mu. To Allah ya kawo tausayi domin shi kansa miji yana buƙatan a tausaya, matarsa ta tausaya masa, ballantana kuma ita mace wanda take da rauni a ƙarƙashinsa. Hankalinsu ba iri ɗaya ba ne, tana da rauni na hankali, tana da rauni na halitta. Idan ka ce ba za ka ji tausayinta ba, to daga nan ka samu matsala, ba za ka iya zama da ita ba. Shine ma'anar rifqan bil qawarir, kai a hankali da tangaran. Mace kaman tangaran ne, kar ka sake ya fashe.
Haka za ka yi. Sannan kuma wani lokacin duk da soyayya shi yake kawo, sai yanzu na fara, kai ka tsokano ai, ni na zo sauraro, ka zo ka sa ni a cikin karatu, ka ce minti 2. Duk da cewa soyayya ne yake sa a yi aure, kuma shi yake haɗa shi, kuma shi ne jin daɗin auren, amma wani lokacin yau da gobe soyayyan tana ƙarewa. In ba ta ƙarewa ma za ta ragu sosai. To shi ne hikimar da Allah ya sa sai haɗa sai hawa. Mana yin soyayya da ƙare, to sa ya zama yana za ku ci gaba da zama, ba za ka sallame ta ba. Wani ya zo ya sai na wani ba na son wani ba ka son ta yi tausayin da mana. Ai Allah ta'ala ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ya mata wannan yana shiga. Ƙarfinta ya ƙare, ƙuruciyanta ya ƙare a ƙarƙashin ka. Ga 'ya'ya nan, ina za ta tafi ta bar yaran nan? Wa zai riƙe maka yara? Ka ji tausayin ta man, ka ji tausayin 'ya'yan nan. To kaga shine hikiman haɗawa. To sai amsar tambayar da Dr. Umar Doka ya mini, kuma yana ƙoƙarin ya tsaida ni. Me yake ƙara wannan soyayya? Me yake ƙara tausaya? Abubuwan da suke ƙara soyayya suna da yawa, suna da yawa, duk hadisai sun kawo. Kuma a dunkule, in za ka bi dukkan abin da shari'a ta ce ka yi na mu'amalanka da iyalinka, to wannan soyayyan tana ƙaruwa, tausayawa ma na ƙaruwa. Amma in ka kauce hanya, to za ta dinga raguwa, za ta dinga raguwa har ta ƙare. Farko, aure amana ne. Idan ka riƙe amana, to za ka samu soyayyan matarka, kamar yadda Prof ya jawo mana ɗazu, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. To ya zo a wata riwaya wa amanatahu, idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In wanda kuka yadda da addininsa da amanansa ya zo zai auri yarku, ku aura masa. In ko ba haka kuka yi ba, to za a samu barna a bayan ƙasa da fitina. To da haka dole ne wanda zaka ba ya zama mai amana, wanda ba zai ci amanan ka ba. Domin idan an baka mata, mutum in ya baka mata, ya baka mafi tsadan abun da yake mallaka a duniya, abun da komin ko mutum triliyan yake nawa yake da shi, ba zai iya zuwa ya saya a kasuwa ba, ya dinga jin cewa wannan ɗansa ne. To sai wani ya ɗauka ya baka, to ya baka amana ne, kuma ya maka alherin da babu sama da shi. Sannan in duk duniya ya ce kai mutumin banza ne, shi ya yadda kai mutumin kirki ne, mai amana ne, a baka yarsa. To ka riƙe wannan amanan. Ittaqullaha, ittaqullaha fi nisa'i fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahalaltum furujahunna bi kalmatillah. Ku ji tsoron Allah dangane da iyalanku, domin kun riƙe su, tun kun karɓe su da amanar Allah iyayen suka baku. Ku riƙe amana, kun halatta farjin su da kalmar Allah. Amanan shine ka ba ta haƙƙin da Allah ta'ala ya tsora maka akan ka nata. Duk haƙoƙa gaba ɗaya wanda ƙila an yi bayanin su a can baya, idan baka bata ba ka zama azzalumi kuma ka ci amana. Lokacin da aka zo baka ana ga zaka iya riƙewa ne, zaka tausaya, zaka ba da haƙƙi, sai aka baka. Idan baka yi ba to ka ci amana. To daga nan kuma ita tana ganin ka kai azzalumi ne. In kuma ita ne bata riƙe amanan ba, ta zuwa tana faɗan sirrukanka, tana ɓata ka a cikin al'umma ko cikin mata, to ita ma ta ci amananka. Duk ran da ka samu wannan labarin, to kuma soyayya za ta dinga rushewa. Amma idan aka riƙe amana, to an samu babban tushe. Sannan akwai kyautatawa. Idan kana kyautatawa iyalinka ko tana kyautata maka, to kullum kuna ƙara son juna ne. Ai manzo Allah sama ya ce tahadu tahabbu, ku dinga kyauta da ku so juna. To duk mutumin da kake kyautata masa, to kana mallakan zuciyansa. Banda abubuwa na wajibi da kake wa iyalinka, ka dinga kyautata musu, ka dinga musu kyauta wanda ba zato ba tamani. Abinda ba ta tamani za ka yi mata na alheri, sai ka zo ka mata, za ta ji tana son ka. Ita kuma za ta dage wajen maka hidima da abin da ya dace ta dinga maka a gida, sai a ji soyayyan tana karuwa. Kuma duk wanda kake kyautata masa, to ka saye shi ne ka biya. Shi yasa za ka ji sai ka ji wannan matan a ce ta mallaki mijinta ko mijinta ya mallake ta. Kyautatawa ne, ba wani abu ba. Asin ilan nasi tastabid qulubahum wa rubbama sta'bada al-insana insanu. Ka kyautata mutane sai ka mallaki zuciyansu. Da yawa mutum yakan mai da wani kamar bawansa saboda kyautatawa. To kuma idan kana kyautatawa din, ‘yan matsalolinka duk wannan isani naka zai bunne su, ba za ka dinga ganin su ba.
Sun ce wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'al mahasinuhu bi alfi shafi'i. Idan masoyinka wanda kake so ya maka laifi ɗaya, to abubuwan kyautatawan da ya maka guda 1000 sai su zo su ceci wannan laifin. To a riƙe wannan. Sannan akwai sakin fiska, murmushi yana ƙara me? Yana ƙara soyayya. Duk mutum da kake ɗaure masa fiska, to yana gani kawai baka son sa ne, ko kai mugu ne. To haka nan tsakaninka da iyalanka ya zama akwai raha, akwai dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi in ya shiga gidansa yana dariya, yana wasa da iyalansa. Aisha radiyallahu anha ya shekara 9, yana shekara 50, amma yana wasa da ita. Aisha me wannan ta jejjera ya tsana ko menene wannan? Ai wayannan ta ce ya ulai banati, wannan yan mata na, ƴaƴana ne mata. A tsakiya akwai doki da ta yi mai fuka-fukai, ya ce na tsakiyan nan fa tace doki, wannan gefe gefen fa tace fuffuke ne. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai doki mai fuka-fukai. Sai ta ce baka ji labarin Annabi Suleiman yana da dawakai masu fuka-fukai ba? Manzo sallallahu sai dariya kawai sai juya ta. Kaga raha ne. To ka duba matsayin manzo Allah sallallahu alaihi, ka duba shekarun Aisha. To in za a yi wannan, ana tafiya ana sakin fiska ana raha, wannan soyayyan kullum za ta zama kamar sabuwa ce, karuwa take yi. Saboda haka dole a kula da irin wannan. Abubuwa da yawa.
Na ƙarshe.
To tunda na ƙarshe ne, babban abun da ke dawwamar da soyayya shine ba da haƙƙin aure, wato saduwa a wajen aure. Saduwa a wajen aure yana sa mace ta manta da duk wani matsalolinka, kuma zai sa ta yi maka hidiman da baka sa ta ba. Za ta dinga sake maka fiska, ka rasa miye mata daɗi a wannan ranan, kuma kai ma dole za ka dinga sake fiska saboda ka samu gamsuwa. Amma duk mutumin da yake ƙauracewa iyalinsa, to suna jin haushin juna. In ta kalle shi ranta ya ɓaci, shi ma in ya kalle ta ransa ya ɓaci, sai zai zama suna cikin wato rikici, ba su san ma me ma ya haddasa rikicin ba. To wannan abun shi ne ya haddasa rikicin. Amma ana samun saduwa, to ko shakka babu abubuwa da yawa, wanda kuma shine tushen auren, abubuwa da yawa ana binne su. Idan baka da lafiya, ka je ka nemi magani. Wanda za a riƙe kuma soyayyar nan in ta dawwama, wallahi zamantakewa zai yi aure insha Allah. Assalamu alaikum.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.